'Yan sandan jihar ta Kaduna Muhammadu Rabi'u ne ya karyata rahotannin a yayin wata ganawa da manema labarai bayan kammala taron majalisar tsaro ta jihar da suka saba gudanarwa, inda ya kalubalanci duk wanda yake ikirarin sace mutanen ya gabatar da hujja game da jerin sunayen waɗanda aka sace. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi.
Mun samu labarin cewa an yi kidnapping fiye da mutum 300 a yankin Kurmin Wali na Kajuru Local Government a nan Kaduna State. Amma mun tura jami'an tsaronmu da sojoji da sauran vigilante zuwa wurin wannan gari. Har yanzu maganar da muke yi, ba wanda ya fito da wata shaida cewa an yi kidnapping wani a wannan community. A haka muke kira ga mutane masu neman ɓata wannan jiha, masu neman tada tsaye, masu amfani da tashin hankali domin su cimma manufofinsu, da su bari. Domin idan ba su bari ba, ba za mu bar su ba, tunda sun karya doka, kuma doka za ta hau kansu. Kuma idan wani yana ganin wannan bayani ko kuma wannan jawabi ko kuma wannan press briefing da muka yi, to muna shirye muke mu anshi evidences wanda yake nuna cewa wannan abu ya faru. Amma a halin yanzu da chairman da sarki da 'yan sanda da sojoji da vigilante da kan chairman, kowa ya je wurin na, har yanzu babu shaida cewa wannan abu ya faru.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna. Rundunar sojin Najeriya ta musanta jita-jitar da ke cewa wasu jami'anta sun yi bori dangane da rashin biyan su albashi da sauran alawus-alawus, inda rundunar ta bayyana batun da kakakken labari da ke neman wato yaɗa yamutsi tare da barazana ga tsaron ƙasa. Tun farko kafar Sahara Reporters ce ta wallafa labarin da ke ɗauke da wata wasiƙa da ta yi iƙirarin cewa wasu sojojin Najeriya ne suka aiki wa shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu da neman haƙoƙinsa, amma rundunar sojin ta masanta batun. An yi wata ganawa a jiya Litinin tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu a fadar shugaban ta Villa da ke Aso Rock a Abuja. A wani yanayi da ake ci gaba da jita-jitar yiwuwar sauya shekar gwamnan zuwa jam'iyyar mai mulki ta APC. Tun bayan wannan ganawa a yammacin jiyan har kawo yanzu babu cikakken bayani kan batutuwan da shugabannin biyu suka tattauna a kai. Ko da yake an ga gwamnan na Kano cikin shigar da ya saba sanye da jar hula da ke alamta alakar shi da tafiyar Kwankwasiya, duk da jita-jitar tsamin alaka tsakanin shi da tsohon gwamnan jihar kuma jagoran tafiyar siyasar shi, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Bangaren adawa a Benin ya gaza samun koda kujera guda a zaɓen 'yan majalisun da ya gudana a ƙasar ta yammacin Afirka, ƙasa da watanni 2 bayan yunkurin juyin mulkin da ya nemi kawar da shugaba Patrice Talon daga kujerar mulkin ƙasar. Bayan kawancen wasu jam'iyyu biyu da jam'iyyar shugaban kai tsaye, jam'iyyar ta Talon ta lashe ilahirin kujerun majalisar yayin zaɓen na ranar 11 ga watan nan. Mahukunta a Kamar sun tsara matakan tsaro, wato sun tsaurara matakan tsaro a yankin arewa maso yamma baya da 'yan bindiga da ake kyautar zaton 'yan aware ne suka kashe mutane 15, dukkaninsu iyali ɗaya, a cikin makon da ya gabata a garin Indok da ke dab da iyakar ƙasar da Najeriya. Janar Hussaini Jibo, babban jami'in rundunar tsaro ta jandarma mai kula da yankin da lamarin ya afku, ya bayyana irin matakan da suke ɗauka domin daƙile hare-haren 'yan bindigar.
Matakan da muke ɗauka saboda inganta tsaro. Kun san dai jihar da muke jiha ne na 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan kuma tun da suka soma shekara 8 ba su fasa ba. Suna kashe waɗanda za su kashe kuma suna kama waɗanda za su kama, muna ce kidnapping, domin su tambayi a yi musu rishwa, a ba su ransom. Shekarar nan suna yawaita waɗannan fitinu. To saboda haka farkon abin da muke yi, dole ne mu yanzu mu watsa yaran mu ko ta ina domin su fara sanin mutanenmu suna kan daga, don suna da anyan yin kowane fitina, to za su koma da baya, ba za su cimma burin su kamar yadda suka tsari ba, kamar yadda suka tsara ba. To abin da muke yi kenan, mun ta yaran mu suna shiga daga cikin su kamun su ce sun kulla mana makirci, to mu shan burga su, mu je mu jira su akan daga. To ga dai a taƙaice abin da muke yi.
Kalaman Janar Hussein Jiba, babban jami'in rundunar tsaro ta jandarma mai kula da yankin 'yan aware a Kamaru.
Da sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan da ke mara masu baya sun fara komawa birnin Uvira da ke gabashin ƙasar baya da 'yan tawan M23 masu samun goyon bayan Rwanda suka fara janyewa daga yankin. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Mayaƙan M23 sun kama ikon babban sansanin sojojin na Uvira da ke iyaka da ƙasar Burundi a ranar 10 ga watan Disamban shekarar da ta gabata 2025. Bayan ganawar shugaba Trump da shugabannin ƙasashen Congo Felix Tshisekedi da na Rwanda Paul Kagame a fadar Washington. Kama ikon sansanin ya janyo ma 'yan tawayen gagarumin nasara cikin watanni 10, wadda ya haddasa matsanancin firgici da tsoro a zukatan mazauna yankin, tare da yin sanadiyar barkewar rikici da mutuwar dubban mutane da raba dubbai da mahallansu. Mummunan rikicin ya ci gaba da barkewa a garuruwan da ke kewayen birnin Uvira tsakanin 'yan tawayen M23 da sojojin Congo, har ake zargin 'yan tawayen da wawushe kayan bayan Allah. Ƙasar Amurka ta karɓi baƙuncin shiga tsakanin ƙasar Congo da Rwanda, yayin da ƙasar Qatar ta yi mabambantan zama da Congo da 'yan tawayen na M23.
Tun mahukuntan Uganda sun fara dawo da sadarwar wayoyi da ta intanet a yankuna da dama na ƙasar kwana guda bayan shugaba Yoweri Museveni ya bayyana a matsayin mai nasara a zaɓen da ya gudana, inda kai tsaye zai ci gaba da wa'adi na bakwai a mulkin ƙasar. Bayanai daga sassa daban-daban na Uganda sun ce sadarwa ta fara dawowa, ko da yake har yanzu akwai yankunan da ba su da isasshiyar sadarwar, walau ta waya ko ta intanet. Haka zalika akwai shafukan da har kawo yanzu ba a iya buɗe su, ko kuma nau'ikan bidiyon da ba a iya ɗorawa a shafukan Facebook da sauran dandalin sada zumunta. Yau shugaban Amurka Donald Trump ke cika shekara guda kan karagar mulkin ƙasar bayan lashe zaɓe karo na biyu, kuma tun daga lokacin da ya hau mulki ya riƙa fitar da manufofin gwamnatinsa, sai dai wanda ya fi ɗaukar hankali shine batun haraji da kuma korar baƙi. Shamsiya Haruna ta duba wasu daga cikin manufofin shugaban kan haraji da baƙin haure, ga kuma rahotonta.
Dama Mr. Trump tun lokacin yaƙin neman zaɓensa ya sha alwashin tsaurara haraji kan ƙasashen da yake ganin sun tsone wa Amurka idanu. Ƙasashen China da na ƙungiyar tarayyar Turai, Vietnam, Taiwan, Koriya ta Kudu da sauransu su ne aka fi tsaurara wa haraji, al'amarin da ya fuskanci suka daga ƙasashen duniya sakamakon faduwar hannayen jari. Ba iya nan shugaban na Amurka ya tsaya ba, domin kuwa da zarar ya bullo da wani al'amari nasa kuma ya fuskanci ba zai samu goyon baya ba, to kuwa barazana ce yake ajiye wa ƙasashe da sunan zai tsaurara musu haraji. Idan muka duba batun baki kuwa, tun bayan hawansa mulki shugaba Trump ya sanar da sabbin dokokin da ya zartas da suka shafi shige da fice a yunkurinsa na murkushe bakin haure marasa takardu a Amurka. Trump ya kori dubun dubatar bakin haure, abin da ya kai har sai da aka kai ruwa rana da shi bayan tura jami'an rundunar tsaro na tarayya su 2,000 domin murkushe tarzoma da ta biyo bayan kamun bakin haure a wata gunduma da yawanci mazaunanta 'yan asalin Latin Amurka ne a birnin Los Angeles. Saboda jiran tsammani sakamakon matakan Trump ne ƙasar Mexico ta fara gina manyan matsugunai na tanti yayin da take jiran kwararar bakin haure.
Ta shugaban hukumar gudanarwar Turai Antonio Costa ya bayyana cewa kwanaki kaɗan a nan gaba za su fara tattaunawa dangane da barazanar sabbin harajin da Donald Trump da Amurka ya yi ga shugabannin ƙasashen nahiyar takwas da ke kalubalantar shirin sana sayan yankin Greenland. Wasu bayanai sun ce Turai na shirin gabatar da harajin martani da ya kai euro biliyan 93 kan Amurkan. Prime Minister Pedro Sanchez na Spain ya sha alwashin bibiyar kadin musabbabin hadarin jiragen kasan da suka faru a ƙasar cikin dawar mutane akalla 40 baya ga wasu gwammai da ke kwance. Kenan ga kuma ka misali ya isa. Barka da safiya.
Barka da safiya.
An gaishe ka.
Na'am, a yau za a dawo gasar zakarun nahiyar Turai bayan dogon hutun da aka je sakamakon ƙarshen shekara da ta riske gasar. To inda za a fafata wasanni tara a wannan rana. Akwai wasa tsakanin Kairat Almaty da kuma Club Brugge da za a fafata. Akwai Bodo Glimt da kuma Manchester City su ma da za su fafata. FC Copenhagen za ta fafata, za ta karɓi bakuncin Napoli ne, Inter Milan ita kuma ta karɓi bakuncin Arsenal. Olympiacos ta ƙara da Bayer Leverkusen, Real Madrid ta ƙara da AS Monaco, sai kuma Sporting CP ta karɓi bakuncin Paris Saint-Germain. Akwai wasa tsakanin Tottenham Hotspur da kuma Borussia Dortmund, sai wasa na ƙarshe da za a yi tsakanin Villarreal da kuma AS. To waɗannan su ne jerin wasannin da za a fafata a wannan rana, Azima. To bari mu duba Wasan da zai fi jan hankali shine tsakanin Inter Milan da Arsenal a wannan rana.
Haka.
A kawo yanzu dai ita Arsenal ita ce ke kan teburin gasar zakarin nahiyar Turan a mataki na ɗaya, kuma tana da maki 18 ne, yayin da ita kuma Inter Milan take mataki na shida da maki 12. Kinga akwai tazarar maki 6 a tsakaninsu. To sai dai wani abu shine wannan ne karo na huɗu da waɗannan ƙungiyoyi za su haɗu su kara a gasar zakarin nahiyar Turai. A wasanni ukun da suka yi na ba, ita Inter Milan ɗin ne ta samu nasara guda biyu akan Arsenal, yayin da ita Arsenal ta samu nasara akan wasa ɗaya kacal. Cikin wanda Arsenal ta yi rashin nasara har da ɗaya daga cikin wanda Mikel Arteta ya jagoranci 'yan wasan na Gunners da aka yi a ranar, wato a watan Nuwamban shekarar bara kenan, da wato 2024.
Huɗu.
Na. To kuma wani abu shine rabon da Arsenal ta yi tattaki ta je Italiya ta samu nasara akan wata ƙungiya ta ƙasar Italiya tun nasarar da ta yi akan AC Milan da karawar da suka yi a watan Maris na shekarar 2008. To tun daga wannan lokaci Arsenal bata ƙara samun nasara akan wata ƙungiya
ta ƙasar. Saboda ta fuskanci koma baya a shekarun baya, amma yanzu alamu na nuna ƙarfinta ya fara dawowa.
A ciki ta yi tattaki har guda biyar a gasar zakarin Turai, ta yi rashin nasara a wasa huɗu, sannan ta yi kunnen doki a wasa ɗaya kacal.
Haka.
To sannan ita kuma Inter Milan idan aka duba a wannan gasa, a gasar da biyar.
Ta gaishe kaka misali. To yau Donald Trump ke cika shekara guda da komawa shugabancin Amurka, wa'adin da wasu ke ganin tamkar shugaban ya shafe shekara da shekaru bisa mulkin, la'akari da jerin matakan da ya riƙa aiwatarwa a matakin ƙasa da ƙasa da kuma cikin gida, ba tare da la'akari da caccakar da ake yi masa a gida da waje ba. Domin jin hasashen masana kan abin da ke tafi a ragowar shekaru 3 da suka riƙe wa shugaban na Amurka Donald Trump, Nura Ado Suleiman ya tattuna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa.
To amma in aka je midterm, jam'iyyar su za ta faɗi zaɓe na Democrat za su fi yawa a lokacin. Idan suka yi yawa, abubuwan da ake son a yi cewa duk in lokacin da zai je shugaban ƙasa a zai sorry zai kai yaƙi wani waje, dole sai ya samu goyon bayan 'yan majalisa da su. So wannan wurin muna ganin kamar za su ɗan taka mai birki.
To dakta, muƙaddara jam'iyyarsa ta Republican ta tsallake wannan zaɓe na tsakiyar wa'adi. Ya duniya za ta kasance, tunda zai ɗora ne kamar yadda ka faɗa ya ci gaba da abin da ya shafe shekara guda yana yi bayan komawarsa kan karagar mulki?
Gaskiya za a samu matsaloli da yawa.
Kamar waɗanne
jam'iyyar ta tsallake, misali yanzu idan ba mu manta ba, za ka ga yanzu ya fara magana cewa ya samu kamfanonin Amerika su tsara zuba hannun jari a wannan kamfanonin. Na uku shine cewa ba zai daina takura ma Iran ba, sannan kuma zai ci gaba da rigima da irin ƙasashe wanda suke da ƙarfi irin su China.
To duba da cewa wannan manufa ta Trump ta ƙasashen ƙetare ta zama tamkar tsimagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kana ga waɗannan ƙasashe kamar na Turai yanzu da ya ɗebo rigima da su akan yankin Greenland, za a zira wa Trump idanu ya ci gaba da cin karansa ba babbaka?
Eh, ai abin a wannan ne koma kan masheƙi. Abin da ya sa na ce haka, su da sanin su aka yi ta cutar irin kamar mutanen ga Falastina da suke Gaza da kuma wanda suke wannan suna ci gaba da ba Isra'ila baya, so ya dawo kansu yanzu. So za ka iya fahimta cewa irin tarayyar relationship ɗin shi da tarayyar Turai ci gaba da lalacewa ne, saboda su ma suna ta ƙoƙari inda za su kori duk sojojin Amerika da suke da base a yankin su. Ai ka san sun yi wannan maganan. To idan suka yi ƙoƙari suka mai da irin wannan martanin, zaka iya ganin cewa a lalle su ma Trump ɗin da ke ji da kansa, su ma wasu za su iya taka mai birki. Amma kan tarayyar Turai yanda suke yanzu, kusan ba su da wani katabus da za su iya yi. Ƙasashen a rarrabe suke saboda foreign policy sun daban-daban ne.
Manufofinsu na ƙasashen ƙetare kenan.
Eh, to ba ɗaya ba ne. To wannan abun yana ƙara ba shi dama cewa wasu za su koma ma matsorata cikin su, su je su ta mai wannan abun. Sannan kuma zai ci gaba da shiga dumu-dumu cikin siyasar duniya kamar yadda ya riƙa yi a Argentina, ya riƙa yi a Brazil. So irin Latin America nan zai ci gaba da faɗa ma ƙasashen saboda ya kai sa 'yan kasagensa su samu su ci zaɓe.
Idan na fahimce ka, sai wanda yake goyon baya shi zai ci zaɓe kenan.
Eh, amma kasan ana samun wurare wanda za ga bai ci ba su ci. Akwai wuraren da kuma za ga an ya ci.
Nahiyar Afirka ma dai manufofin ƙasashen ƙetare na Trump bai bar su ba. Ya kake ganin makomarsa a nan da shekaru 3?
Ba damuwa da mu ba, kusan ba mu da wani amfani ga ƙasar tattalin arzikin Amurka.
Wanda suke mai kamar irin su Najeriya, irin su Angola, irin su Congo haka, su kila irin muni zai ma ɗanyi wani abu da su. Ka san akwai policy na America kamar irin su AGOA, ya kamata a ce a ci gaba da kai kaya America a sauƙaƙe, amma kuma za a ga shi duk irin wannan policy da America take da shi game da Afirka baya ma magana su kwata-kwata. Wanda ma suke da shi irin kamar na wanda USAID ke yi gaba ɗaya ya ce shi ya soke su.